Ana ci gaba da zazzafar muhawara a faɗin Najeriya kan wasu sabbin tanade-tanade a dokar zaɓe, musamman sashi na 138 wanda ya shafi yadda ake ƙalubalantar sakamakon zaɓe kotu da kuma cancantar 'yan takara. Sabuwar dokar zaɓe da ke Najeriya ta janyo cece-kuce bayan tanade-tanade da dama da wasu ke ganin na iya sauya fasalin tsarin demokaradiyya a ƙasar. A cewar bayanan, dokar ta tanadi cewa ko da an taɓa yanke wa mutum hukuncin ɗauri a gidan yari, hakan ba zai hana shi tsayawa takara ba, saɓanin yadda doka ta kasance a baya. Haka kuma, ɗaya daga cikin muhimman batutuwan da ke jawo muhawara shine tanadin da ya haramta ƙalubalantar wanda ya riga ya lashe zaɓe a gaban kotu bisa zargin amfani da takardun bogi. Dokar ta kuma ƙara da cewa duk wanda shigar da ƙara irin wannan amma bai yi nasara ba, shi da lauyansa za su biya taron naira miliyan 10 kowannensu tare da ɗaukar nauyin kuɗaɗen lauyan hukumar zaɓe. Masana harkokin shari'a da na siyasa sun rarrabu kan wannan sabon tsarin. Wasu na ganin cewa zai taimaka wajen rage yawan shari'o'in zaɓe marasa tushe da kuma hanzarta kammala rikice-rikicen zaɓe. Sai dai wasu na bayyana damuwa, suna mai cewa dokar na iya rage damar da 'yan takara ko jam'iyyun siyasa ke da ita wajen neman haƙƙinsu a kotu, musamman a lokutan da ake zargin rashin gaskiya ko maguɗi. Ƙungiyoyin fararen hula ma sun bayyana cewa wajibi ne a yi taka tsantsan wajen aiwatar da irin wannan dokar domin kada ta zama wata hanya ta takaita 'yancin neman adalci. A gefe guda, wasu masu sharhi na cewa tanadin tara mai tsauri na iya zama wata hanya ta hana shigar da ƙorafe-ƙorafe marasa tushe, amma suna gargaɗin cewa hakan kada ya hana sahihan ƙorafe-ƙorafe samun kulawa. A halin yanzu ana ci gaba da tattaunawa tsakanin masana, 'yan siyasa da al'umma akan yadda dokar za ta shafi makomar zaɓe da kuma ingancin demokradiyya a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Ma'azu Ibrahim daga sashen Hausa na FBM International.